Wata ƙididdiga da aka fitar ta bayyana gasar Premier League ta ƙasar Ingila a matsayin gasar da aka fi kashe kuɗaɗe wajen sayen 'yan wasa. Kawo yanzu dai an fitar da jerin ƙasashe guda biyar da suka fi kashe kuɗi a kasuwar canza wuri. Gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa ita ce gasa ta biyar da aka fi kashe kuɗi, inda aka kashe jimillar kuɗi euro miliyan 8.3. Gasar Serie A ita ce ta huɗu, an kashe jimillar kuɗi euro miliyan 9.1. Gasar La Liga ita ce gasa ta uku a jerin gasannin da aka fi kashe kuɗi kawo yanzu, inda aka kashe jimillar kuɗi euro miliyan 23.3. Gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus ita ce gasa ta biyu wadda aka fi kashe kuɗi, inda aka kashe jimillar kuɗi euro miliyan 34. Gasar Premier League ita ce gasar da aka fi kashe kuɗi wajen siyan 'yan wasa, kuma an kashe jimillar kuɗi euro miliyan 387.5. A wani labarin kuma ya bayyana cewa ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester United Aaron Wan-Bissaka yanzu yana da damar ci gaba da taka leda a ƙungiyar ta Manchester United aƙalla har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Kamar yadda abubuwa ke tafiya kawo yanzu, ƙungiyoyin Wolverhampton Wanderers, Crystal Palace da West Ham United sun nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan tun a watan Disamba, amma har kawo yanzu babu tabbacin tafiyarsa daga filin wasa na Old Trafford, in ji Fabrizio Romano. A wani labarin kuma ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiya Franck Kessie ya yanke shawarar ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, in ji Mati Morato. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na son ganin matashin ɗan wasan ta Alejandro Garnacho ya rattaba hannu kan tsawaita kwantiragin shekaru 8. Kwantiragi mafi tsawo da ƙungiyar ta taɓa yi wa wani ɗan wasa ta yin sa. Tsawaita kwantiragin zai ba matashin ɗan wasan samun kusan euro 32,000 a mako, in ji Betis. A wani labarin kuma ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta kammala siyan matashin ɗan wasan ƙasar Argentina Maximo Perron. An rattaba hannu kan takardu tsakanin ƙungiyar da ɗan wasan, in ji Romano. Perron zai koma Manchester City ne har zuwa watan Yunin shekarar 2028 daga ƙungiyar Palace. Yarjejeniyar da aka jima da yinta kamar yadda aka bayyana tun a watan Disamba yanzu an kammala ta. Sanarwar ɗaukar matashin ɗan wasan a hukumance za ta zo nan ba da jimawa ba. A nan kuma an bayyana cewa Arsenal na tattaunawa da Real Valladolid akan ɗaukar matashin ɗan wasa Ivan Perez Dena mai shekaru 18. A halin yanzu dai wakilai suna tattaunawa kan sharuɗan sirri, kuma Arsenal na tattaunawa akan ganin ta samu matashin ɗan wasan bayan da akalla ƙungiyoyi 3 zuwa 4 suke sha'awar ɗaukar ɗan wasan. A wani labarin kuma ya bayyana cewa ɗan wasan gaba Yannick Carrasco zai zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona a ƙarshen kakar wasa ta bana, a cewar Diario Sport. Wani rahoto ya bayyana cewa za a iya yankewa ɗan wasan ƙasar Brazil Dani Alves hukuncin ɗaurin shekaru 12 a gidan yari saboda aikata laifin cin zarafi da yin fyaɗe ga wata mata, a cewar jaridar Marca. A nan kuma a hukumance an kuma tabbatar ɗan wasan gaban Borussia Dortmund Youssoufa Moukoko mai shekaru 18 ya rattaba hannu kan wani sabon kwantiragi da ƙungiyar, kuma zai ci gaba da zama a ƙungiyar ta Borussia Dortmund har zuwa shekarar 2026, in ji Fabrizio Romano. A nan kuma matashin ɗan wasan Rayo Vallecano Fran Garcia ya yi hira da Radio Marca inda ya magana kan yiwuwar sake komawa Real Madrid. Ɗan wasan wanda aka raina a makarantar horar da matasa ta Madrid ya yi la'akari da cewa koyaushe burinsa ne ya ga ya koma ƙungiyar, kuma yana aiki tuƙuru don ganin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wata rana.